Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'Yar Leƙen Asiri wanda Fatima Rabi Janyau ta wallafa. A can Acid Road Rajal kuwa, da misalin ƙarfe 3 na yammacin ranar Laraba, wasu matasa ne da za su kai akalla kusan mutum bakwai suna zaune a cikin wata rumfa suna ta hirarrakin su. Duk yawancin hirar tasu akan ƙwallo ne, kowa sai ƙoƙarin faɗin albarkacin bakin sa yake yi, yayin da wasu ke ta faman gardama suna tada jijiyoyin wuya, duk dai akan ƙwallon. Hayaniyar da suka ji ta fara yawa ce a yankin ya sanya duk suka miƙe tare da fitowa daga rumfunan domin ganin abin da ke faruwa. Yanda suka ga mutanen yankin na ta faman guje-guje yasa suka shiga tambayar abin da ke faruwa. Sai dai babu wanda ya damu da tsayawa ba su amsa, kowa ta kansa kawai yake yi. Abin kada tsautsayi idan yana kiran mutum, maimakon su ma su yi ta kansu sai suka tsaya suna son tantance ainihin abin da ke faruwa a yankin nasu. Basu ankare ba suka fara hango wasu 'yan sara suka akan babura a tsiyace, hannuwansu ɗauke da miyagun makamai, sa'adda, roduna, zarto da dai sauransu. Wannan dalili ne ya sanya su yunkurin nema wa kawunansa mafita, sai dai kash, lokaci ya ƙure musu, don kuwa kamar kiftawar ido 'yan ta'addan nan suka riske su, inda ba tare da ɓata lokaci ba suka hausu da sara suka ta ko'ina, yayin da matasan suka fara ihun neman ceto da agajin jama'a, amma babu wanda ya yunkurin fitowa balle ya kawo musu ɗauki. Haka 'yan ta'addan nan suka yi musu kaca-kaca babu kyawun gani, kana suka ja baburansu suka bar yankin. Sai a lokacin ne jama'a suka fara rige-rigen fitowa daga gidajensu bayan sun tabbatar da tafiyar 'yan ta'addan. Cike da matsanancin tashin hankali da taraddadi suke kallon matasan da ke kwance male-male cikin jini babu kyawun gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da kawai ke tashi a wurin, ganin yadda duk aka hallaka bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba. Har lokacin babu wanda ya yi yunkurin taɓa su har sai da jami'an tsaro suka iso wurin. A daidai lokacin ne kuma mutum biyu suka amsa kiran mahalicci saboda sun sari babu ƙarya, ga kuma uban jinin da ya buge su. Hakika jama'ar Acid Road sun shiga cikin matsanancin tashin hankali mara misaltuwa. Baka jin sautin komai sai na koke-koken 'yan uwan matasan nan masu raunatar da zuciya. Kankace mai tuni 'yan jarida da sauran jami'an tsaro sun iso wurin. Mai unguwa ne ya ba da umarnin a ɗauki mutane guda biyun da suka rasu duk aje a yi musu sutura. Yayin da jami'ai suka kwashe sauran da ke rai a hannun Allah tare da zuba su a cikin wata katuwar ambulance ɗin asibiti. Tun kafin a bar wurin ma ɗaya ya sake amsa kiran mahalicci. Cikin ƙanƙanin lokaci labarin abin da ya faru ya zagaye jihar Raddal, cikinta da kewayenta har ma da makwabtan jihohi, inda kowa ya cika da taraddadin faruwar wannan al'amari. Dr. Tahir, wato gwamnan jihar Taraddal, ya girgiza matuƙa lokacin da wannan mummunan labari ya riske shi. Ya sanya shekarun baya Acid Road tamkar wata duniyar tashin hankali ce kafin ya hau mulki ya gyara ta, inda aka samu zaman lafiya a yankin. Su waye waɗannan mutanen? Dole ne akwai wanda ya turo su. Ya faɗa yana komawa kan kujera ya zauna. Jikinsa na rawa ya danna wa Commissioner of Police kira cikin tsananin ɓacin rai ya ce, na baka nan da awa ɗaya ka tabbatar ka gano ko su waye suka yi wannan ɗanyen aikin tare da binciko wanda ya sanya su. Idan ba haka ba. Ya kasa ƙarasa zancen ne sakamakon shigowar wani mutum da sauri cikin ofis ɗin nasa. An gama, ranka ya daɗe. Abinda kwamishina ya faɗa kenan cikin rawar murya. Katse kiran Dr. Tahir ya yi tare da fesar da wani uban huci daga bakinsa. Kana ya kalli mutumin da ya shigo ya ce, me ya faru kuma? Your Excellency, yanzu nan muka sake samun wata sabuwar sanarwa. 'Yan ta'adda sun shiga unguwanni kusan biyar sun sake yin wata barnar. What? Dr. Tahir ya faɗa da ƙarfi yana cire glasses ɗin idonsa. Don har wani gumi ya ji ya fara tsatsafo masa. Da ƙyar ya iya sake furta, ina so yanzu yanzun nan ka haɗa meeting ɗin gaggawa. An gama, Your Excellency. A ɓangaren kwamishina ma yana cikin tashin hankali mai tsanani, don kuwa ya san abu ne mai wuyar gaske a ce cikin awa ɗaya da gwamna ya bashi ya iya gano waɗannan 'yan ta'addan. Gabaki ɗaya kansa ma ya ƙulle, ya rasa me zai yi. Lokaci ɗaya maganganun Honorable Atiku suka shiga dawo masa a kunnuwansa, inda yake ce masa, ina mai baka umarnin gaggawa da kai dukkan yadda za ka yi domin kuɓutar da mutane na, dukiyata da kuma motocina daga hannunsu. Idan ba haka ba, wallahi tallahi jihar nan da mutanen cikinta za su shiga cikin matsanancin tashin hankali, wanda daga ku jami'an tsaro ko kuma in ce karnuka har zuwa gwamnatin jihar nan sai kun fita hayyacin kanku wallahi. Honorable Atiku Y ya furta da ƙarfin gaske. A ɓangaren 'yan jarida kuwa tambayoyi suke wa mutane, inda suka samu wanda dattijo suke tambayar sa, baba, ya zaka kwatanta mana yadda kake ji a ranka game da aukuwar wannan mummunan lamari? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Raji'un. Yaro, hakikanin gaskiya ina cikin tashin hankali mara misaltuwa akan wannan ibtila'in da ya same mu. Yaran mu ba su ji ba ba su gani ba, an musu kisan wulakanci. Wannan zalunci da mu yayi kama. Shin ina gwamnatin jihar nan da har ta zuba ido ake cin zarafin talakawa har haka? Menene amfaninta idan har ba za ta ba mu kariya ba? Ya Allah ka saka mana, Allah ka isar mana, ka bi mana haƙƙin mu akan waɗannan azzaluman mutane. Dattijan ya ƙara she maganar yana share ƙwalla gwanin ban tausayi. Inda ɗan jaridan da ke masa tambayoyi ya dafa kafaɗarsa yana faɗin, ayi haƙuri baba, Allah zai yi gaggawar bi muku haƙƙinku. Sannan ya ɗora da faɗin, ɗaya daga cikin iyayen marigayin kenan yayin da muka nemi jin ta bakinsa. Don haka ya kamata jami'an tsaro su yi gaggawar binciko ko su wane ne suka aikata wannan ta'asar domin a hukunta su. Sauran rintsa idanuwa Kozim ta yi bayan ta gama sauraron sa, tana mai jin zuciyarta na yi mata raɗaɗi, babu abin da ya fi ƙona mata zuciya ya kuma tsaya mata a rai irin ƙwallar ta gani a idon dattijan nan wanda tun daga zuciyarta take jiyo raɗaɗin su. Miƙewa ta yi da sauri kamar wacce aka tsikara, ta ɗaukar wayar ta ta nufi bedroom, da hanzari ta shirya cikin wata abaya light brown tare da rolling gyalen abayar. Kana ta ɗauki mukullin motarta da wayarta ta fice daga ɗakin, ko amsa gaisuwar mai gadin ta bata yi ba, ta faɗa mota ta fice a tsiyace, inda ya bi bayan motar da ido cike da mamaki. Kai tsaye Acid Road ta nufa. Sannan a hankali Miswar ke taka kafarsa mai ciwo, duk da ba wani zafi take masa ba. Sai dai tsamin da ta yi saboda zama, yayin da Hisham ke gefensa hannunsa riƙe da buta, alamar da gaban ɗaki suka fito. A haka har suka iso bakin ɗakin su. Da taimakon Hisham, Miswar ya samu ya zauna akan wurin da ke shimfiɗe a ƙofar ɗakin. Hisham, da gaske fa nake, na gaji da ƙauyen nan wallahi, amma na ga kai kamar har wani jin daɗin zama kake yi. Miswar ya faɗa yana maraicewa. Wani kallo Hisham ya yi masa sannan ya ce, eh lallai babu shakka, dole ka faɗi haka mana. To bari kawu Isuhun ya zo in sanar da shi kalar batarcin da kake son yi masa, tunda ya gama yi maka magani ka warke. Dan guntun murmushi Miswar yayi wanda ya mugun yi masa kyau tare da faɗin, wane ni da zan yi wa kawu Isuhu butulci? Ai ina ga kalmar sunansa ma kaɗai abu ne mai matuƙar wuya in iya mantawa da ita a cikin kwakwalwata. Kawai dai ina kewar su baba ne, kar ka manta suna matuƙar buƙatar mu a kusa da su domin taimaka musu. Ya kamata mu koma gare su Hisham. Da na ajiyar zuciya Hisham ya sauke yana ƙoƙarin yin magana, wayarsa ta fara ringin alamun shigowar kira. Da sauri ya ciro wayar daga cikin aljihunsa yana duba mai kiran. Lokaci ɗaya ya washe haƙoransa ganin sai mace ke kira. Miswar da ke ta kallonsa ganin bai da alamar ɗagawa ya ce, maza daga kiran kafin ya yanke mana. Hisham bai ce masa komai ba, yayi saurin ɗaga kiran da ke gab da tsinkewa. Inda zazzakar muryar Saima ta ratso tana yi masa sallama. Cike da ɗoki ya ce, wa alaiki salam likita bokan Turai. Kyalkyalewa da dariya Saima ta yi ta ce, za ka fara ko? Ina yini? Hisham ya ce, lafiya lau doctor, ya ƙoƙari ya kuma fama da majinyata. Ta ce alhamdulillah. Bayan sun gama gaisawa ne ta tambaye shi jikin Miswar, ya ce mata yana samun sauƙi sosai. Kana ya mika masa wayar suka gaisa. A can Radal kuwa ɗaruruwan jami'an tsaro aka baza ta ko'ina a garin duk ta sanadin aukuwar wannan al'amari, inda suka shiga aiki ba sani ba sabo, dan da sun ga mutum ba su yarda da shi ba, ko irin samarin nan masu askin banza masu shigar ƙananan kaya, sai kawai su cafke su su watsa su a bayan motar su su wuce da su caji office. Wannan dalili yasa kowa ya kama kansa har aka samu tarzomar ta ɗan kwanta. Yankunan da al'amarin ya auku ne kawai ba a tura jami'ai ba saboda a bar su su ji da abin da ke damun su. Cikin abin da bai gaza minti 20 ba, Kozim ta iso yankin Acid sakamakon uban gudun da ta dinga falfalawa a saman titi, tamkar wacce za ta tashi sama. Daga ɗan nesa da uban cincirin dan jama'ar wurin ta faka motar ta, sai ta kwashe tsawon sakanni 10 a cikin motar ta, kana ta fito ta nufe su cikin takunta mai cike da nutsuwa. A daidai lokacin ne Commissioner of Police ya iso wurin tare da sauran jami'ansa, wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da ko kaɗan baya cikin nutsuwarsa. Tambayar yadda lamarin ya auku ita ce abu na farko da ya yi, inda ba ɓata lokaci ba aka fara kora masa bayanai tiryan-tiryan. Shiru yayi bai sake cewa komai ba, yayin da Kozim ta kafe shi da ranannin idanuwanta tana karantar yanayinsa. Wata nan nauyar ajiyar zuciya kwamishina ya sauke yana mai sake nazartar maganganun mutanen tun daga farko har zuwa ƙarshe. Kana cike da alhini ya shiga ba su haƙuri tare da yi musu alƙawarin zai yi iya bakin ƙoƙarinsa wurin ganin an kamo dukkan wanda ke da hannu a cikin wannan al'amari nan ba da jimawa ba. Saurin limshe idanuwa Kozim ta yi sakamakon wata irin muguwar sarawa da kanta ya yi saboda hayaniyar da ke tashi a wurin, sai kuma ta buɗe su a hankali tare da sauke su akan kwamishina da ke ci gaba da magana cikin tausasa harshe. Cikin ɗaga murya wani mutum ya katse shi a mugun hasale ta hanyar faɗin, ƙarya kake yi yallaɓai, a halin yanzu a ɗane muke, don haka baka da kalaman da zaka faɗa mana su yi tasiri a gare mu har mu ji sanyi a zukatanmu. Shin kana ina lokacin da aka zo aka ci zarafinmu? Kana ina aka yi wasu daga cikin yaranmu kisan izgilanci, aka kuma jikkata wasu, sai yanzu ne zaka zo ka dame mu da ƙarairayanka na banza da Da wofi. Wani shiru ne ya ratsa wurin, kowa sai kallon mutumin yake yi, wanda bacin ran da ke shimfiɗe akan fuskarsa ya gaza ɓoyuwa. Jin kwamishina bai iya cewa komai ba ya sanya shi sakin wani murmushin takaici, yana mai ci gaba da faɗin, "Eh mana, dama na san baka da amsar tambayoyina, to bari ka ji rantsuwar musulmi. Wallahi tallahi, muddin ba ku yi gaggawar bi mana haƙƙinmu ba, to ku sani za mu ɗauki mummunan mataki da kanmu ta hanyar ɗaukar fansa wacce ba ta da ƙarshe. Ina da yaƙinin zuwa yanzu ba ku isa mantawa da tarihin yankin Acid ba ko?" Yana gama faɗin haka ya juya tare da barin wurin a mugun fusace. Kwamishina da duk ya dururuce ya rasa ta cewa, da sassarfa ya isa motarsa. Sauran jami'ansa na biye da shi suka bar wurin, jikinsa a matuƙar sanyaye. Da hanzari ita ma Kuzim ta faɗa motar ta ta bayan su, cike da iya taku yanda ba za su ɗago su take bibiya ba. A tunaninta Central Police za su je, sai ta ga sun nufi hanyar zuwa Government House. Hakan ya sa ta ɗan dakata da bibiyar su, tana nazarin ta bi su can ne ko kuwa a'a. Kallon agogon wayar ta yi, ta ga ƙarfe 6 ta kusa. Lokaci ɗaya ta tada motar ta bayan su har suka isa Government House ɗin. Sai ta bari motocin sun shige ciki, kana ita ma ta nufi gate ɗin da ba a kai ga rufewa ba. Ga mamakinta, ko kaɗan securities ɗin wurin ba su yi yunƙurin tsaida ta ba domin su bincike ta har ta shige ciki. Wata ɓoyar ajiyar zuciya ta sauke tana kallon su kwamishina da suka fito daga motocinsu. Sai kuma ta yi saurin ɗaukar ID card ɗinta da ke ajiye a gaban motar tare da wayarta, sannan ta buɗe ƙofa ta fita, inda ta nufi wurinsu zuciyarta da ke ba tare da fargabar komai ba. Ganin suna shirin barin wurin ne ya sanya ta ɗaga ƙafarta don ta cin musu. "Yallaɓai," Kuzim ta faɗa cikin ɗan ɗaga murya. Daidai lokacin take gab da isowa inda suke, jin muryarta ya sanya su dukkanin su dakatawa, suka juyo suna kallonta cike da mamakin wacece ita. "Wacece ke kuma daga ina?" Ɗaya daga cikin yaran kwamishina ya tambaye ta. ID card ɗinta ta nuna musu, inda nan take ya karɓa yana dubawa. Sai kuma ya yi saurin miƙa wa kwamishina domin ya gani. Kai ya girgiza alamar gamsuwa da ita ɗin 'yar jarida ce. Sannan ya miƙa mata ID card ɗin. Hakan ya sa Kuzim ta samu damar faɗin, "Yallaɓai, please, idan babu damuwa ina so za mu yi magana da kai ta sirri." Duk da ya so tsayawa domin ya saurare ta, amma babu damar hakan a gare shi a lokacin saboda meeting ɗin gaggawar da mai girma gwamna ya kira su. "Afwan, ba da damar tsayawa in saurare ki yarinya, saboda akwai abubuwa da dama a gabana." Yana gama faɗin hakan ya fara ƙoƙarin barin wurin dan yana gab da makara, kuma ya san faruwar hakan ƙarin ninkin laifi ne a gare shi. "Ganawar mu tana da matuƙar muhimmanci a gare ka yallaɓai, ya kamata ka yi nazari." Kuzim ta faɗa tana bin sa da kallo. Jin hakan ya sanya shi ɗan juyowa tare da faɗin, "Idan haka ne to ki jira nan da 'yan wasu mintuna. Yanzu akwai meeting ɗin da za mu yi da Excellency." Kai ta yi saurin gyaɗawa cike da gamsuwa ta ce, "Ba matsala yallaɓai, zan jira ka har lokacin da zaka fito." Bai ƙara cewa komai ba, yayi gaba yana tambayar kansa wace irin maganar sirri ce wannan 'yar jarida take so su yi da shi. Wata sassan ajiyar zuciya Kuzim ta sauke bayan sun bar wurin tare da juyawa ta koma cikin motarta domin jiran nasa ɗin. Duk da ba a nan take son su gana da shi ɗin ba, jin wayar ta na ƙara ne ya sanya ta kallon wayar. Ganin Bilal ne ke kiran nata, ta yi saurin ɗagawa don dama tana jiran kiransa. Gaisawa suka yi kamar koyaushe, ya tambaye ta ko tana ina, jin tana magana ƙasa-ƙasa. Ta faɗa masa ga ta a Government House. Cike da mamaki ya ce, "Kuzim rigima, me kuma kike yi a Government House? Ko za ki gama da mai girma gwamna ne?" Guntun murmushi ta yi ta ce, "Wace ni da zan gana da gwamna? Commissioner of Police zan gani dai, mu tattauna akan wannan lamari da ya faru yau a jihar." "Me ya faru kuma?" Bilal ya yi saurin tambaya. Babu abin da Kuzim ta ɓoye masa, inda ya cika da mamaki ya ce, "Lallai dole ne akwai sa hannun wasu manya a cikin al'amarin nan. Abin da nake hasashe kenan, shi yasa nake son tattaunawa da kwamishina domin akwai tambayoyin da nake son na yi masa. Amma Kuzim, kina ganin babu matsala ga yin hakan? Kin san fa wasu daga cikin manyan jami'an nan ba sa tsoron Allah. Da su ake haɗa komai ana aikata tsiya." "Haka ne Bilal, amma kuma ai ka san ko wace ce Kuzim ko? Zan san yadda zan bullo wa al'amarin har in samu abin da nake son ji daga wurinsa, dan a matsayin 'yar jarida zan fito masa." "Okay, I trust you ma." Bilal ya faɗa cikin zolaya. 'Yar dariya ta saki ta ce, "Baka da dama Bilal. Yanzu dai ya ake ciki ne ka kira ni a wannan lokacin?" Ba ɓata lokaci ya fara mata bayanin dalilin kiran nata. "Kuzim, na gama bincike akan Alhaji Almashkul, duk wasu bayanai na gama tattara su wuri ɗaya. Sai dai hujjojin da muke da su ba lallai ba ne su yi wani tasiri wurin kama shi red handed, domin kuwa shu'umin mutum ne, yana da matuƙar basira da tarin wayo. Duk wata hanyar duniyanci ya santa, ya kuma san yadda zai nema wa kansa mafita. Amma ka san muna da cikakkiyar shaidar miyagun laifukansa a hannu ko? Ta yaya kake ganin zai iya kuɓuta daga tarkonmu?" "Eh, na san da wannan, amma muna da buƙatar ƙarin wasu hujjoji masu ƙarfi. To yanzu ya kenan Bilal, ta ya kake ganin za mu iya samun su?" "Da akwai mafita, amma sai dai ta hanya ɗaya ce." "Mece?
Ce mafitar? Yana da wata ‘ya ɗaya tilo wacce yake matuƙar ƙauna, bai haɗa ta da komai a duniyar nan ba. Sai nake ganin me zai hana mu yi amfani da wannan damar domin mu yi da nufin mu a kansa. Ba fahimce ka ba Bilal, Kuzim ta faɗa tana mai gyara zamanta tare da ƙara ƙarfin esin motar. Ina nufin zaki ƙulla alaƙa da yarinyar har ku shaƙu sosai da ita, don ina ji a jikina ta hanyar ta ne za mu yi nasarar gano dukkan wani ƙulli nasa. Cike da gamsuwa da bayanansa ta ce, kana da kaifin tunani Bilal, tabbas na gamsu da hakan. Ya sunan yarinyar? Abrin. Sai dai a yanzu ban da cikakkun bayananta, amma wannan ba matsala ba ce. Kin ga zuwa next week mun gama tattara komai kenan. Alright, zan zo har inda kake in karɓi bayanan da kaina dan bana son a samu wata matsala. Dan zaro idanuwa yayi kamar tana gaban sa ya ce, ina zaki zo din? Ba dai wannan ƙauyen ba. Ƙwarai kuwa, babu wani tsaro a hanyar Kuzim. Da kin bari dai zan san yadda zan yi saƙon ya riske ki. Kar ka damu Bilal, zan zo da kaina, ka saka idan gani na kawai. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, to shikenan Kuzim, jarumar jarumai, da kin shirya zuwa ki sanar da ni dan in sani. Kin ga kafin zuwanki zan fara mu'amala sosai da 'yan ƙauyen ta hanyar nuna musu na warke daga ciwon da nake yi tamkar ma ban yi shi ba. Murmushi mai sauti ta saki tare da yanke kiran ta shiga nazarin abubuwa da dama a ranta. Tsawon awa ɗaya su kwamishina suka ɗauka suna mitin inda aka kai ruwa rana sosai hankalinsa ya ƙara tashi saboda kausasan kalaman Excellency a gare shi, wanda har kirarin sauke shi da kan kujerarsa ya yi matuƙar bai gano su wane ne ke da hannu a cikin wannan al'amarin da ya auku ba. Rai a ɓace ya fito daga ɗakin mitin ɗin yana ƙoƙarin shiga motarsa da aka buɗe masa ne Kuzim ta faɗo masa a rai. Hakan ya sanya shi fasa shiga motar, ya ce wa yaransa yana zuwa. Daga haka ya nufi inda motar take har lokacin. Jin an kwankwasa glass ɗin motar ne ya sanya Kuzim buɗe lamsassun idanuwanta domin ganin ko wane ne. Ido biyu suka yi da kwamishina, hakan ya sanya ta saurin buɗe motar ta fito tare da faɗin barka da fitowa. A sanye ce yauwa tare da ɗorawa da faɗin Miss Yusuf Garba, ɗazu kin ce kina son magana da ni, to gani na fito. Dan ware idanuwanta ta yi jin yadda ya saurin haddace surname ɗinta da ya gani a ID ɗinta, cikin natsatsiyar murya ta ce haka ne yallaɓai, sai dai ba a nan za mu yi tattaunawar ba saboda tana buƙatar sirri. Dan jim ya yi kaɗan kamar mai nazari sai kuma ya ce okay, ki bani digit ɗinki da kuma address ɗin da zan same ki zuwa bayan isha'i. Ba ɓata lokaci ta bashi address ɗin unguwarsu Saima tare da lambar da bata cika amfani da ita ba. Kana ya bar wurin. Da kallo Kozim ta bi bayansa sai kuma ta saki guntun murmushi tare da buɗe motar da ta shiga. Daga haka ta bata wuta ta bar cikin government house ɗin. Sai dai bata yi nisa ba securities ɗin da ke kan hanya suka tsaida ta suna tambayar daga inda ta fito. Bayan an sa dokar ta ɓaci a garin. Cike da rashin nuna tsoro ko fargaba ta ce daga wurin ɗaukar rahoto take tare da nuna musu ID card ɗinta na MCTV. Hakan yasa suka bar ta ta wuce. Kusan sau uku ana tare ta, sai dai da ta nuna ID card ɗinta ake barinta ta wuce. Kai tsaye unguwar su Saima ta nufa saboda haɗuwar da za su yi da kwamishina zuwa anjima. A falo ta tarar da Momi da Saima suna kallon labarai. Ido waje Saima ke kallon ta tare da saurin faɗin Kuzim, daga ina kika fito haka ne? Kina ganin yau garin a hargitse yake babu lafiya? Kuzim bata bi ta kanta ba ta nufi gefen Momi. Fuskar ta a sake ta gaishe ta. Bayan Momi ta amsa gaisuwar ne, ita ma da irin tambayar Saima ta jefo mata fuska ɗauke da damuwa. Guntun murmushi Kuzim ta yi ta ce, daga wurin da lamarin ya faru nake Momi. Kin san yanayin aikin mu dole ne mu je ɗaukar rahoto. Girgiza kai Momi ta yi ta ce, haka ne kuma, to Ubangiji Allah ya tsare ya kare mana ku a duk inda kuke. Amin ya rabbi. Sai mana mata wani kallo ta ce, wato ki ce daga gurin sai da rai a nemo suna kika fito. Yarinya bari ki ji, rayuwar nan dai guda ɗaya ce, don haka mutum ya daina sakaci da ita wallahi. Ai ba gare ki farau aikin jarida ba da za a ce dole sai ke ce za ki je ki ɗauko rahoto. Kiya ji da shi dai, Kuzim ta faɗa tana ɗan hararar ta ƙasa-ƙasa. Nihat ce da ta fito daga kicin cike da tsokana ta karɓe zancen da faɗin, yoke sis da kike wannan maganar an faɗa miki kowa matsoraci ne kamar farar kora irin ki? Yau fa evening duty kike da shi, amma gashi nan baki ma da alamar fita zuwa wurin aikin naki tsabar tsoro, bayan kin san babu wanda zai hana ki. Ta ƙara she maganar tare da dubo Kuzim ta ce, sanda zuwa Adda Fatima, yau walil sis. Fatan kina lafiya. Lafiya lau Adda, bari in kawo miki abin sha ko? Daga haka ta bar wurin tana dariyar Saima da ta hayayyako mata da tsiwa. Babu jimawa ta kawo wa Kuzim drink, nan suka zauna zaman hira akan abin da ya faru a jihar cike da jimami. A rediyon Kawu Isuhu su Miswar suka samu labarin abin da ya faru a jihar tasu Taraddal. Ba ƙaramin girgiza su lamarin yayi ba. Limshe ido Miswar yayi ce, mai yiwuwa ɗazu Saima ta ɓoye mana aukuwar wannan lamarin ne don kar mu tada hankalinmu mu ce za mu koma garin. Sai dai a gaskiya Hisham ya zama dole mu koma gida a cikin kwanakin nan tunda dai alhamdulillah yanzu na samu lafiya. Yanzu haka Allah kaɗai ya san halin firgicin da su baba suke ciki duk a sanadin faruwar wannan al'amari. Kaga idan muna a kusa da su za su fi jin kwanciyar hankali. Ni Ma abin da nake tunani kenan Miswar, ko ɗazu da ka fara maganar komawar mu gida, ina da niyyar samun kawu Isuhu da zancen domin jin ta bakinsa, amma zuwa anjima zan tuntuɓe shi mu ji abin da zai faɗa, don wallahi ko ni duk hankalina ya koma gida a yanzu. Kuzim na kammala sallar isha'i wayarta ta shiga ƙara babu ƙaƙƙautawa, sai dai azkar ɗin da take yi ya hana ta ɗaga kiran har ya tsinke. Sai ta idar kana ta ɗauki wayar da niyyar kiran baƙuwar namba ta gani wacce ko tantama babu ta san kwamishina ne don ba kowa ke da layin ba. Wani kiran ne ya ƙara shigo mata kamar yadda ta yi hasashe, ai kuwa shi ɗin ne akan layi. Bayan sun gaisa ne yake sanar da ita gashi daidai address ɗin da ta bashi. Ta ce masa ga ta nan fitowa yanzun nan tare da yanke kiran. Daga haka ta cire hijab ɗin da ta yi sallah tare ɗaukar mayafinta ta yi rolling a kanta. Saimar ta fito daga ban ɗaki ta bi ta da kallo ta ce, "Ina kuma zaki je? Dama ba a nan zaki kwana ba?" Kuzim ta kalle ta tace, "Ina da bako ne a waje malama." Saurin isowa kusa da ita sai matai tana washe baki ta ce, "Haba dai Kuzim, shine baki faɗa ba mu shirya wa zuwansa. Kai amma gaskiya ko wane ne wannan ya kai ɗan baiwa, ko kuma in ce mai sa'a tunda har kika iya bashi lokacinki." Wani kallon baki da hankali Kuzim ta yi mata tare da wucewa ta nufi hanyar ficewa daga ɗakin tana jiyo sai mana faɗin, "Don Allah ki bashi isasshen lokaci, a dawo lafiya." Girgiza kai kawai ta yi a ranta tana dariyar shirman Saima. Yo shirme mana, dan ita bata ga wanda za ta iya bawa lokacinta a halin yanzu ba, aikin gabanta ma ya ishe ta. Daidai inda ta faɗa masa ta same shi yana jiranta, shi kaɗai ne ke zaune ya kunna wutar motar, hakan ya ba Kuzim damar fahimtar yanayinsa. Ba ɓata lokaci ta buɗe ɗaya ɓangaren motar ta shige tare da yi masa sanda zuwa. A ɗan sake ya amsa mata, don haka nan kawai ya ji yarinyar tana cika masa ido, ga wani uban kwarjini da take yi masa, wanda ba don haka ba tun san da ya tabbatar da ita ɗin 'yar jarida ce ba zai aminta da ganawarsu ba, amma bai san dalilin da yasa tun a kallon farko ya kasa bijire mata ba. Wani shawumin murmushi Kuzim ta sake a ranta tana mai sake kimtsa tarin tambayoyinta zuwa gare shi. Kusan minti 5 suna zaune shiru a motar, shine ya katse shirin ta hanyar tambayar ta me take son su tattauna a kansa. Ba tare da ɗarko shakka ba, Kuzim ta fara gabatar masa tambayoyinta cikin hikima da nutsuwarta ta yanda ba zai fahimci da wata manufa take tambayar ba. Wata tambayar yakan amsa mata kai tsaye, wata kuma sai yayi shirun ɗan lokaci kana yake bata amsar. Yayin da ita kuma take ta aikin naɗar dukkan wasu bayanai a cikin na'urarta. A bazata ta ji ya jefo sunan Honorable Atiku cikin mutanen da yake zargi suna da hannu a cikin al'amarin, wanda da alama subutar baki ce yayi tsabagen tashin hankalin da yake ciki. Wayan cewa ta yi tamkar bata san wa yake magana a kansa ba. Cikin son bugun cikinsa ta ce, "To amma yallaɓai, ka san fa kai tsaye ba za a zargi mutum ba sai dai idan kana da kwakwarar hujja a kansa." "Wannan gaskiya ne Miss Yusuf Garba, sai dai na faɗi hakan ne saboda akwai wasu kalamai da ya faɗa min a cikin satin nan sakamakon kama masa kayansa da wasu jami'an sirri suka yi." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.